Duba da yanayin da muka samu kanmu a ciki, wanda inda tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka wadda ake kira OAU, Organization of African Unity, da ake kira OAU, ta rikide ta koma AU, abinda ake kira African Union. An yi tunanin cewa diplomasiya za ta yi aiki wajen haɗa kan waɗannan ƙasashe. To ƙarshe a ƙarshen ƙarshe da al'amura suka canja salo, kowace ƙasa wadda ce mulkin mallaka sai ta wari abokan tafiyarta a matsayin 'ya'yanta na goyo. An samu ƙasashe na Francophone nations, renon Faransa, an samu su Anglophone nations, renon ƙasar Burtaniya, da kuma waɗanda Portuguese suka musu mulkin mallaka, wato ƙasar Portugal kenan. To babban abin da shi Professor Ali Mazrui yake kokawa, yake cewa maimakon mu kalli matsalolin da suka shafe mu da matakan da za mu ɗauka don nuna wa duniya cewa muna da abin da ake kira continental influence, abin da yake nufi tasiri a nahiyance, duba da gogayya da ake da sauran nahiyoyi na duniya da irin hanyoyin da ake ganin ya kamata abu domin mu fito da fuskar da madubi guda ɗaya ke nuna mu wani irin mutane ne. Yace amma da muka rasa values ɗinmu, muka rasa ɗabi'unmu, muka rasa al'adunmu, muka rasa identity ɗinmu, mahangar a gan mu ko mu suwaye, sai zamanto mun yi shakulatin ɓangaro da irin abubuwan da ya kamata mu kalla. Sai ke ba da misali da ita kanta AU ɗin da ake faɗa, African Union. Ya ce abin da ya sa ba ma samun ci gaba ko da yaushe, ba mu yadda da diplomasiyar keke da keke ba tsakanin ƙasa da ƙasa, a zauna a majalisi daban-daban domin a tattauna matsalolinmu. Matsalolin nan shine ya kawo mana karyewar manufar da muka kasa nuna ta a matsayin mahanga ɗaya da za mu jingina domin a kalle mu da ita. Ya ce daga ƙarshe, yanzu Mazrui, sai muka buke da abin da ya kira megaphone diplomacy, wato diplomasiya ta maganganu a kafofin yada labarai, rubuce-rubucen takardun sanarwa, duk wasu abubuwa da za a tattauna duniya ta ji don kawai a san menene muke ciki. Amma a zahirin tsayawa mu kalli matsalolin a toro na tattauna su da sun gano bakin zaren, abin da ya gagare mu. Ya ce to wannan shi ya buɗe floodgate, ya buɗe wata ƙofa, in ji Professor Ali Mazrui, da rarrabuwar kan namu da kasa haɗa kan namu ya sa waɗannan manyan ƙasashe da suka yi mana mulki mallaka suka riƙa langa da mu, muka rasa makoma. Duk abin da ya taso sai abin da suka ce mana. Suka yi ƙoƙari suka bullo da manufofi daban-daban da dabarun da suka yi ƙoƙarin daƙile ci gaban da Afirka ta samu yadda Turai ta daƙile ta, kwatankwacin da abin da Professor Walter Rodney yake faɗa a littafinsa na yadda ya musa laƙabi da cewa yadda Turai ta daƙile ci gaban Afirka, How Europe Underdeveloped Africa. To yanzu sai aka samu wata guguwa. Ita Faransa, kamar yadda na faɗa jiya, ta fuskanci wani ibtila'i na rasa 'ya'yanta da suka gane cewa uwar goyo maimakon ta ba su dukkan wani goyon baya su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba ta yi hakan ba. Sai ta yi abin da ake kira divide and rule, 'yan bora da 'yan mowa. Aka samu waɗanda ake ganin su masu biyayya ne, shugabannin da yawa da suka yadda Faransa uwa ce ta har abada, sai aka yi musu rakiya ta shugabanci a kujerunsu na mulki. Wasu ma suka daɗe suna dama. Mun taɓa ba da misali da Paul Biya na Kamaru. Tun shekara ta 1982 ke shugabancin Kamaru, shekaru 46 kenan da ko 44 tun faduwar gwamnatin Ahmadu Ahidjo. Amma maganan nan da ake har yanzu, shi Paul Biya ya kai matsayin da ya rasa inda yake ma a duniya. Ba zai iya fayyace gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Ga tsufa ya masa katutu, amma yau an waye gari shine shugaban kamar har gobe. Kuma abubuwa ne da yawa da suke nuna cewa idan a tsarin za a ginu a tafi, to babu wani cigaban da Afirka za ta tunanin za ta samu, saboda waɗansu ƙasashe da suka yi mata mulkin mallaka sun yadda sun kafa daula, daula ta mallaka, ƙarshe ta zama daula ta zalunci, ba daula ta 'yancin kai ba, ba daula ta manufa ba, ba daula ta ba da damar da kowace ƙasa da yau aka wayi gari mai 'yanci da ake kira sovereign nation tana da wata alƙibla da sa ta bi, da makama da sa ta kama, da tafarki da sa ta hanga, da hanya da sa ta bi ta ɗora. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga yanzu Afirka sai ta zama wani abu da ake kira launchpad.
Kamar yadda shi Professor Ali Mazrui ke faɗa, wani dandali ne na gwada iko da waɗansu manyan ƙasashe da da sun yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka, saboda Afirka tana da economic potentials, kamar yadda Mazrui ya faɗa, tana da wani farcen susa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, a inda kuma Ali Mazrui ɗin yake cewa wannan abin ne ya ba ta damar da ƙasashe a duniya suke kallanta a matsayin abokin tafiya. To sai aka samu abin da ake kira continental, wato kusan wani juyin juya hali da aka samu a nahiyance na yadda ya kawo kare diplomasiya, abin da ake kira diplomatic failure. To idan aka duba za ki ga cewa yanzu a AU ɗin nan da ake magana, a ƙungiyar African Union ɗin nan, saboda ba su da alƙibla, yaƙe-yaƙe da ake a gida, dubi rikicin da ake a Congo, dubi rikicin da ake a Sudan, dubi rikicin da ake a Libya bayan faɗuwar Gaddafi. Ƙasashen AU member states waɗanda 'yan ƙungiyar ne sun kasa gane makomarsu, sun kasa zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo yanzu Afirka ta zama wani kamar wani dandali ne na kowa ya shigo ya gwada sa'arsa, kowa ya shigo ya kwashi gani masa. Ƙasashe da yawa suka ƙirƙiro da tsari da yawa na mallakar ƙasashe na Afirka ta hanyar mai da wasu daga cikin ƙasashen a matsayin bayan karɓar lamuni da arzikinka da albarkatunka, amma sai da suka buɗe ƙofofi na sake sabunta mulkin mallaka, abin da ke kira neocolonialism a cikin Afirka. To saboda haka idan aka riga aka duba yanzu Macron ya shigo shi ma a wannan abin nan da ake kira France Africa Summit, ƙoƙari yake ya buɗe iyakokin Faransa, duba da yadda ƙasashe wasu daga cikin renon Faransa sun yi wa fada mulki ta Elysee bura'a, har ta kai ta kawo yanzu ana maganar wannan taro da ake, wanda ina ganin yau ne aka buɗe wannan taro a nan Nairobi a Kenya, wanda kuma na ji abubuwan da suka fito daga fadar mulki ta Elysee cewa taro ne wanda aka conceiving, aka yi tunanin shi wajen ganin an ɗaura ɗamara ta alaƙa tsakanin ƙasashe da yawa da cikin Afirka, wasu ma daga Anglophone cartel suke, wannan ɓangare na ƙasashe da nan Faransa, Ingila. Kuma yake ganin cewa wai a yanzu diplomasiya ta canza salo, ba salon da za a dawwama da sai wanda ake da alaƙar da ta shekara da shekaru ko alaƙa ta mulkin mallaka ta da Faransa ba. Faransa ta ce ya kamata Afirka ta zama ta kowa, don haka ƙofa ta a buɗe take wajen ganin ta buɗe ƙofofi na saka jari daga ƙasashe na Afirka waɗanda suke da arziki, ganin muna da albarkatu, ganin muna da ma'adinai, ganin muna da ɗanyen mai daga cikin waɗansu ƙasashe na Afirka da suka mallaka. To Faransa sai take gani tun da duniya ta canza a gwadaban, wato ganin cewa ya dukkanin wannan ya ɗori ne akan sha'awa ko bukatun ƙasashe daban-daban, musamman abin da ke faruwa tsakanin Iran da Amerika da ake fama da shi yanzu a wannan yanki na Gulf. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ƙasashen yanzu kowa ya riga ya farga cewa kowa ta kai ta kai yake. Bari mu yi ƙoƙari mu nemi abokan tafiya, bari mu yi ƙoƙari mu nemi abokan kulla alaka, bari mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun yi wani hoɓɓasa mai ƙarfin gaske na yadda za mu riƙe zumunci da aminci da musanyar dabaru daban-daban na dogaro da kai domin bukatun juna. Abin da ya sa da mulki ta Elysee take gani lokaci yayi, it is high time ta shigo cikin Afirka, ba zawiyar Francophones ba, zawiyar Anglophones, wannan ƙasashe na renon Ingila da sauran ƙasashe na renon Portugal da ake magana. Saboda haka wannan shine babban makasudin da ita Faransa da fadar mulki ta Elysee ta cikakken bayanin cewa lokaci yayi da za mu daina kallon wa muka rena, lokaci yayi da za mu kalli a Afirka wa yake da influence, wa yake da tasiri, wa yake da farcen susa, wa yake da abin da za a dogara domin a amfani shi a zamanin da ke ciki a yanzu.
To kafin mu je ga batutuwan da aka tattauna gundarin su, misali idan aka kalli yadda ta sauya zani, da yawa na ganin cewar wannan taron da ake gudanar da shi a Kenya, madadin a gudanar da shi ko a Niger ko a Mali ko a Burkina, inda da aka san a tarihi Faransa tana da ƙarfin tasiri da fa'ida da kuma faɗa a shi. Wannan zai zama kamar wani abu mai kama da slap on the face, kamar wani abin yeho ne ga ita Faransa.
Eh, a wannan kadamin da ake.
A wannan kadamin da ake.
Kwarai da gaske.
To kuma sai batu na biyu shine su yanzu ƙasashen da suka hau tudun naƙi gabarin mu'amala da sake wata hudda ta alaƙa da ita Faransar. To su kuma a wani babin suke ganin cewar ga tayi an kawo tayi gwaggwaɓa, tunda ana zancen Faransar ta yi tayin zuba hannun jari a ƙasashen Afirka na kimar kuɗi har dala Amurka biliyan 27.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
To kuma wasu za su ce to ga ƙoshi ga kwanan yunwa, kaga abubuwa guda biyu kenan. Faransa za a kalle ta a matsayin wadda ta faɗi babu nauyi, ba ta da faɗa yanzu, ba ta da faɗa aji ga waɗancan ƙasashe. To kuma su kuma ƙasashen yanzu ga samu ga rashi.
Wato abin da yake kawa sun shiga cikin wani kukumi guda biyu, gaba tsini baya tsini. Na farko dai sassalar duba tsarin canje inuwa da alƙibla da alaƙa da irin hanyoyin da aka dosa ya kai ga bullowa a wani yanayi da waɗannan ƙasashe guda uku suka samu kansu a ciki. Na farko da yau a duniya, a Afirka ba a yayin mulkin soja, ko manyan ƙasashe na yammacin duniya da Amerika da sauran ƙasashe na Western Europe ba sa ƙaunar mulkin soja. Don haka ta fannin Western powers, ta fannin ƙasashe na yamma, ba za su samu irin karɓuwar da suke so ba, saboda tsari na mulkin soja a idanun ƙasashen yammacin duniya sojoji abokan gaba ne. Saboda in kika tsaya kika duba za ki ga duk wanda ya ce zai karɓi gwamnati yanzu da sunan mulkin soja a Afirka ba zai taɓa zauna lafiya ba, saboda tarihi ya nuna da yawa daga cikin sojojin da suka karɓi gwamnati ta amfani da bakin bindiga ba su kai labari ba. Duk wata kutungwila da za a bi domin a durƙushe ko a daƙile duk wani irin manifesto ko manufa ko blueprint ko manhaja ta ƙasashen da sojoji suka karɓi gwamnati, ba za ya ɗanya ganye da ƙasashen yammacin duniya ba. Dan a yadda zamani ya canja, na faɗa a cikin shirye-shiryenmu na baya lokacin da aka dinga maganar wani yunkuri da aka yi na juyin mulki a Najeriya a kwanakin baya, har ma na fito na cikakken bayani na ce ai yanzu duniya ta daina yayin mulki irin na soja. Saboda dai na farko, daga lokacin da aka ce sojoji sun karɓi gwamnati a ƙasa, daga lokacin da sun rasa dukkan wani goyon baya da za su samu, sannan kuma duk wata hanya da za a bi a gurgunta tafiyarsu, wannan manyan ƙasashe na yammacin duniya sai sun bi ta. Yanzu ita Faransa ai wani wasa ta koma na wasa na halbata mati daga wani gefe, saboda ni na yi imani lokacin da aka ce da ita ina manyan ƙasashen nan. Kuma in kika tsaya kika duba sa kika duk wani yunkuri da ake a kau da tasirin soja a Afirka, babu magana Birtaniya, babu magana Faransa, in dai colonial powers waɗanda suka yi wa ƙasashe a cikin Afirka mulkin mallaka, matsaya ɗaya a kanta suka ɗoro. Kuma za ki duba ki gani ko lokacin da Thomas Sankara ya yi zamani a cikin shekarun 1980, ya fito ya faɗa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a inda yake cewa yau Burkina Faso ta hau kan gwadaban naƙi ga dukkan wani tsari na zalunci, musamman daga uwar goyon mai ita ce Faransa. Ya fito yake kai ba ma Faransa ba, da Birtaniya da Amurka su ma ba su isa ba. Kuma ya faɗa lokacin da yake cikin shauƙin ƙuruciyarsa, iskar duniya tana kaɗa kunnen Thomas Sankara, yana ganin kamar duka kenan. Amma wanda ya san kutun gwila waɗannan manyan ƙasashe, ko ni lokacin da na je Sankara yana kirari a Majalisar Ɗinkin Duniya, har nake cewa today sun sa nan but
Kaje can Sankara?
A bacin ba su ina ba United Nations ne.
Sai ji kamar ka ce kaje.
A ban je ba. Ai haƙuri mana, ai na je ne ta mahangar madubin dubaru na diplomasiya, ban je din ba, amma kamar ina wurin. To in kika duba za ki ga cewa a wannan lokacin da shi Sankara ya yi ikirarin, yace kwanakin sa akan mulki a lissafa suke kamar yadda kwatankwacin shugaba Bazoum ya a Nijar. Kin san yayi ikirari idan Thomas Sankara ce ina Faransa, ina mahukuntan fadar mulki ta Elisi, ba su isa ba bayan da sa'i su tauye mana yanci. Shi ma na yi wa'adin lokacin shakan mulki, kuma sai da ta tabbata a haka. Ba fa sati biyu da wannan fashin bakin da ne ba akan furicin da Bazoum yayi, gwamnatin Bazoum ta zama tarihi. Haka Thomas Sankara din kisan gilla aka yi masa, kuma aka samu haɗin baki Daga Burkinabe military junta, daga waɗannan ƙungiyoyin so ita wannan rundunar sojoji ta Burkina Faso na hannun dama da abokan tafiya, comrade in arms, waɗanda suke fafutuka da gwagwarmaya, da irin su aka kashe Sankara, irin su Blaise Compaoré. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wani abu ne wanda ya ɗauki sabon salo. Yanzu dandalin ya riga ya canja. Faransa neman safe landing take, soft land, ina za ta raba, ina za ta sauka, saboda fara rasa 'ya'yanta da ta yi tamkar babbar asara ce, saboda a lokacin da suke ƙarƙashin ikonta ba su da hanyar motsi da numfashi face sai abin da fadar mulki ta Elysee ta cusa a cikin tunaninsu. To sai take ganin to bari a shifting ɗin pendulum yadda take kaɗawa, yadda take dawowa, ya kasance cewa idan hagun takiya to sai a koma dama. Sai take ganin bari ta yi kutse cikin iyakokin iko na sauran ƙasashe guda biyu manya wanda suke mulkin mallaka a cikin Afirka. Idan kika duba Portuguese, ita Portugal, idan kika duba ƙasar Birtaniya, sai suka kalli cewa yanzu tunda alaƙar diplomasiya ne sai ake so a kulla, to ba su da abin da ake kira limitations na iyakokin shiga da iyakoki na nuna ikonsu. Yau duk duniya abin da ake magana a gudun ya da kanan wani da duk duniya take takama da shi, da duk wata ƙasa super power ta duniya mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa take magana a nan, ba za su taɓa rena abokin tafiya ba koya arzikin sa yake, tunda yanzu abin ya zama wa katika tashi. Tsari ne ya nuna cewa kowa kura ce tsere na bakin ki, kuma tsari ne zo akan gwadaban kowa hanya yake nema wata za ta fishe shi. Wannan na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke playing out yau. Abin da yake faruwa a cikin Horn of Africa abu ne wanda yake nuna cewa batun sukuwar tseren gwada iko da gudun gaske na tattalin arzikin ƙasa shine babban abin da kowace ƙasa mai tunani ya kamata ta sanya a gaba.
Misali, la'alla wasu za su ce idan in aka kalli wannan buƙata da Faransa ta bijiro da shi na sake kulla alaka da kuma kusanci da ƙasashe na Afirka, wasu za su yi la'akari su duba su gani, sai a kuma kawo tambaya na cewar shin me ƙasashen na Afirka suka fi buƙata? Shin zuba hannun jari suka fi buƙata da waɗannan makudan kuɗaɗe, ko kuwa tabbatuwar zaman lafiya wanda zai ba su dama su gina kansu da kansu, ya zamto cewar zuba jarin yana fitowa ne daga cikin gida ta hannun 'yan ƙasa, 'yan asalin Afirka, ba wai baƙi su dinga shigowa da sunan taimakawa ƙasashen wajen ci gabansu ba?
To gaskiyar magana, duk duniya, duk wata nahiya ta duniya, duk ƙarfin da ƙasa da arzikin da take da shi, ko na ma'adinai ko na ɗanyen mai na fetur da ake rigingimu yanzu a duniya kan shi, ba wata ƙasa wadda ƙarfin ta kaɗai zai zama tabbaci a gare ta za ta iya kafa tsayawa da kafarta. Ai duniya dama kamar yadda ta ɗori, ta ɗora kan abin da ake kira interdependence. Ka jingina da ni, in jingina da kai. Kana da albarkatu kaza, ina da albarkatu kaza. Kana da ma'adinai kaza, ina da ma'adinai kaza. Kana da kuɗi kaza, ina da kuɗi kaza. Kana da hannun jari kaza, ina da hannun jari kaza. To dole ne sai an yi creating synergy, sai an kirkiri wata hanya ta da ƙarfi da ƙarfi domin a gudu tare, domin a tsira tare. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa duk maganar nan da ake a duniya, kamar yadda manyan masana na duniya suke ta faɗa, na karanta wata kasida da Alexander Hamilton ya rubuta, ɗaya daga cikin manya-manyan economist na duniya, masana tattalin arzikin ƙasa da political economy na siyasar tattalin arzikin ƙasa, a inda Hamilton ake cewa babu wani yanayi da za a shiga a tabbatar da cewa batun kulla alaƙar saka jari tsakanin ƙasa da ƙasa ya yi aiki, ya zama mai amfani, ƙasashen guda biyu sun amfani juna ta wannan bigire, sai dan zaman da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani ƙoƙari da za a yi, ai idan ana cikin crisis, ana cikin matsaloli, duniya tana cikin wani yanayi na kakani kai, nan ai kisa, nan a kashi, can a kashi, a yaƙin basasa a ƙasa kaza, a yaƙi na regional wars a wani yanki, a yaƙoƙi daban-daban waɗanda suka samu global conflict irin wanda ake a yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya. Hamilton yake cewa duk wani yunkuri na a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
In dai ganin cewa za a samu inganta tattalin arzikin ƙasa a duniya, ba zai inganta ba idan babu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu me ya mai da Amerika baya, ya sa ta a cikin kukumi a halin da ake ciki a yaƙin da ake a Gulf tsakanin Iran da Amerika a yanzu? Tsibirin Hormuz ya zama diplomatic albatross, wani abu ne na alƙaƙai wanda ya zama wani kikikaka ta fuskar diplomasiya tsakanin manyan ƙasashe waɗanda suke yaƙi da junansu. A rashin zaman lafiya kawo Hormuz ɗin ta zama albatross, ta zama wani dandali na an kasa gane matakan da za a ba shawo bakin matsalar da ake ci. Eh, ƙwarai da na Ya zama tsibirin ƙwarai ƙwarai.
Tsibirin alaƙa.